1942 ita ce shekarar da aka haramta karuwanci a Zaria. A shekarar, Sarkin Kano ya hana maza awo, haka kuma a shekarar Turawa suka tilasta matasa zuwa aikin haƙar ma'adinai a Plateau. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe. Sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku yi musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan, muna tsakuro shi ne daga littattafai, rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, da ku karkaɗa kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa 1942. A cikin watan Janairu aka tilasta ma'aikatan jirgin ƙasar Najeriya, Turawa da baƙar fata, shiga aikin soja domin fafatawa a yankin Gabas ta Tsakiya. Hakan ya biyo bayan buƙatar sojoji, direbobi, leburori, makanikai, masu girki, maƙera da sauransu domin cike gurbin da aka samu a rundunar sojin Birtaniya bayan da Jamus da ƙawayenta suka yi nasarar ƙwace ƙasar Greece da tsibirin Crete. Daga batun aikin soja sai na sarauta. A ranar 14 ga Janairu, mataimakin gwamna mai kula da arewacin Najeriya, Sir Theodore Samuel Adams, ya amince da murabus ɗin sarkin Kabin Argungu, Muhammadu Sani ɗan Muhammadu Sama. Tun da fari dai, sarkin ne da kansa ya murabus sanadiyar rashin lafiya. Don haka, ranar 22 ga Janairu aka naɗa Sama'ila na uku sarkin Kabin Argungu. A ranar, Sir Adams ya miƙa masa takobin kanta da kakakin azurfa guda biyu, sannan ya ba shi rantsuwa. Daga nan, Turawa da saraki suka rankaya bakin kogi, suka hakince, masunta suka faɗa, suka yi ta kamo kifi suna kawo gaisuwa. Mu koma dai batun yaƙi. A ƙarshen watan Janairu aka fara ɗaukar matakan kariya daga harin jiragen sama na yaƙi a birnin Kano. Dalili kuwa, saboda akwai sansanin rundunar sojin saman Birtaniya a Kano, sannan ga sojin saman Amurka na tuttuɗowa. A gefen Kano kuma an kafa sansanin sojin Faransa da na Belgium Congo, baya ga runduna biyu ta sojin Najeriya. Waɗannan rundunoni su ne ke kai farmaki ƙasashen Libya da Egypt. Lokacin da sojin ƙasan Faransa suka isa Farlomi, wanda a yanzu shine garin Jamaina, babban birnin ƙasar Chadi, sai jiragen saman Italiya suka kai musu farmaki, inda suka ƙona ma'adanar soji mai ɗauke da man fetur da sauran kayan yaƙi. Wannan ya sa Turawa suke fargaba ko jiragen za su biyo tushen inda ake turo sojin su kawo hari. Wannan ta sa aka fara kashe fitilu a birnin Kano domin yi wa jiragen yaƙi ɓadda bami. Har ma aka shiga atisayen motocin asibiti domin gwajin yadda za a garzaya da sojin da hari ka iya ritsawa da su zuwa asibitin birni da ke Shahuci. Sai dai motar ambulance ɗin ta maƙale lokacin da ta yi ƙoƙarin kutsawa ta ƙofar mata da ke jikin badalar Kano. Hakan ta sa tilas aka fasa sabuwar hanya da motoci za su iya shigewa. Bayan kwanaki 4 da wannan atisayen ne kuma sai aka ga mutane na ta ficewa daga cikin birni zuwa ƙauyuka. Washe gari da suka fara dawowa aka tambaye su dalili, sai aka gano ashe su a lissafinsu, tunda jirgi yana kwana 4 ne daga Turai zuwa Kano, to sun yi tsammani jirgin da ya taso a ranar atisayen zai iso Kano a wannan dare, shi yasa suka yi gudun hijira suka ba shi dama ya gama ɓarnarsa. To da yake an shiga halin fargabar yaƙi, bari mu dubi irin matakan da aka ɗauka na rage jita-jita. A ranar 23 ga Fabrairu aka kafa akwatin rediyo a Zaria domin jama'a su riƙa sauraron labarin yaƙi. An ajiye rediyon ne a cikin ɗakin karatu na makarantar manya. Sarkin Zazzau Jafaru ɗan Isiyaku da Turawan mulki tare da jama'ar gari ne suka hallara domin fara sauraron rediyo. A jawabinsa, mai martaba sarki ya ce, "To jama'a, gashi Allah ya taimake mu, mun samu wayar iska," wato abin da ake kiran rediyo kenan a wancan lokaci. Sarki ya ci gaba da cewa, "Na yi wa kowa izini, babba da yaro, har ma mutanen ƙauye, in suna so sai su riƙa zuwa su ji abin da za a faɗa. Ta haka za a kashe ƙarairayi da jita-jita."
Daga nan ne sarki ya kunna akwatin rediyon. Ana buɗewa, abin da ya ba kowa mamaki, sai suka ji muryar Malam Bello Ɗandago yana taya su murnar wannan taron kafin ya shiga labaran duniya. Da aka tashi, sarki ya ba da motoci suka ɗauki mutane kyauta zuwa gidan sinima a Sabon Garin Zaria. Aka yi wa mutane sauƙi kwasha-kwasha, suka biya ahu kacal, wato rabin anini, suka sha kallon hotunan yaƙi yayin da ake bayyana wa jama'a da Hausa. Daga nan sarki ya sanar da cewa duk ranar Litinin masu sha'awar kallon halin da ake ciki game da yaƙi na iya zuwa sinima su biya ahu su kalla. Daga batun kore jita-jita sai kuma na aikin tilas. A watan Fabrairu gwamnati ta fara kwasar mutane zuwa aikin leburanci na tilas domin bunƙasa haƙar ma'adinai a Plateau, tare da tilasta manoma su ware wani kaso na amfaninsu domin ciyar da lebura. Wannan ya biyo bayan nasarar da Japanawa suka samu a Thailand da Malaya a sansanin yaƙin duniya. Wato Birtaniya da ƙawayenta sun rasa ma'adanin kuza da ake samarwa a waɗancan ƙasashen. Lamarin ya zama babbar barazana ga Birtaniya, inda ta nemi agaji daga Afirka ta Yamma, musamman Najeriya. A sakamakon haka, sai gwamnatin jihar Arewa ta umarci sarakuna su tura da abincinsu zuwa ƙasar Kuza a matsayin gudunmawar yaƙi, kuma aka raba kowace masarauta adadin mutanen da za ta tura. Take sarakuna suka shiga himmar kame talakawansu suna aikewa da su. Daga batun samar da ma'adinai sai kuma na karɓe iko da cinikin amfanin gona. A cikin watan Yuni, gwamnatin Birtaniya ta faɗaɗa ikon da take da shi na sarrafa cinikin koko zuwa ga sauran amfanin gonar da take buƙata da suka haɗa da gyaɗa da kwakwar manja da kuma roba. Dalilin haka, ta kafa West Africa Produce Control Board, wanda shi kaɗai ne ke da ikon sayan waɗannan amfanin gonar domin fitarwa ƙasashen waje, kuma shi ne da ikon sanya farashin da ya ga damar bayarwa. Wannan ya biyo bayan nasarar da Japanawa suka samu a yankin Malaya, wato ƙasar Malaysia a yanzu, inda shi ne cibiyar samar da roba da kwakwar manja ga Birtaniya. Wannan zalunci na Birtaniya bai tashi a banza ba, domin kuwa a cikin watan Yuli aka yi wata mummunar yunwa a sassan arewacin Najeriya, amma ta fi tsamari a lardin Katsina, inda aka fi saninta da 'yar Balange. Ita wannan yunwa ba fari ne ya kawo ta ba, sai don Turawa sun saye hatsi sun kai wa soja da leburorinsu. Gashi kuma dama abincin ba a yi da yawa ba, saboda manoman sun yi ƙaranci, waɗanda suka rage an tilasta musu noman gyaɗa, ɗan abin da suka noma an tsananta musu haraji. Don haka dole su sayar, babu damar ajiyewa. Daga batun yunwa sai kuma na yaƙi da ashararanci. A ranar 25 ga Agusta dokar haramta karuwanci ta fara aiki a ƙasar Zazzau. Sarkin Zazzau, Jafaru ɗan Isiyaka ne ya sanar da hakiman ƙasarsa cewa su shaida a talakawansu, duk wanda ke da mace mara miji a gidansa, in dai ba tsohuwa ba ce, in shi ne waliyinta ya aurar da ita. In ba shi ne waliyinta ba, ya gaya mata ta yi aure, in ta ƙi ya ce ta bar masa gida. Kuma kowa ya ajiye ɗaki ko gida ko wani wuri don karuwai ya yi laifi. Idan an kama shi za a ɗaure shi shekaru 2. Wannan dai ɗaya ce daga cikin shawarwarin da sarakunan Arewa suka yanke a taron su na Kaduna da suka yi cikin watan Mayu. Yanzu kuma sai fagen fama. A ranar 17 ga Satumba, ɗan Najeriya Emmanuel Peter John Adeniyi Thomas ya zama baƙar fatan Afirka na farko da ya zama hafsa kuma matuƙin jirgin sama a rundunar sojin Ingila. Peter Thomas haifaffen Legas ne, kuma shi da kansa ya biya kuɗin jirgin ruwa ya kai kansa Birtaniya domin ba da gudunmawar yaƙi. A cewarsa, shi yana tsananin ƙaunar ƙasar ne, saboda a lokacin da magauta suka kama kakansa suka bautar da shi, dakarun Birtaniya ne suka ceto shi, suka tsugunar da shi a Saliyo. Ku biyo mu cikin shirye-shiryenmu na gaba domin jin irin rawar da ya taka a yaƙin. Daga batun yaƙin duniya sai kuma na abin kaiwa bakin salati. A ranar 16 ga Oktoba, Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya hana maza sana'ar awon hatsi. Wannan ya biyo bayan koken da masu ciniki ke yi cewa mazan suna cutar su. Kafin yaƙin duniya dai, mata ne aka sani da awon hatsi a kasuwannin Kano. Sarkin ya tara ma'aunan a fada, ya ce kada ya ƙara ganin wani namiji na awo saboda cutarsu ta yi yawa. Amma sarki ya sahale wa maza guda 10, 6 a kasuwar Kurmi, Huɗu a kasuwar Rimi su ci gaba da sana'a saboda su gado suka yi kuma ba sa cuta. Ragowar kuwa wasu suka yi ƙaura daga Kano domin ci gaba da sana'ar, wasu kuma suka shiga yawon banza. Daga batun hana wasu sana'a sai kuma na gwagwarmayar neman haƙƙin 'yan ƙwadago. A cikin watan Nuwamba, ƙungiyoyin ƙwadago da ke faɗin Najeriya na ma'aikatan gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu suka dunƙule ƙarƙashin inuwa guda suka kafa gamayyar da suka kira Federation of Trade Unions of Nigeria, wato FTUN a taƙaice. Wannan ya biyo bayan dokar da gwamnati ta fitar cikin watan Oktoba cewa ta haramta wa 'yan ƙwadago yajin aiki saboda yanayi na yaƙi. Gamayyar 'yan ƙwadagon ta ce manyan manufofinta su ne ƙwato haƙƙin ma'aikata da kuma tabbatar da 'yancin ƙungiyoyin ƙwadago wurin gabatar da ayyukansu. Daga batun ƙwadago sai kuma na yiwuwar baiwa ma'aikatan gwamnati damar samun ci gaba. A ranar 7 ga Disamba, kwamitin da gwamnatin mulkin mallaka ta kafa ya yi nazari akan fara baiwa baƙaƙen fata damar zama manyan ma'aikatan gwamnati ya fara tattaunawa a Ibadan. Kwamitin ƙarƙashin shugaba Mr. E.V. Walwin, CMG, sakataren gwamnatin Arewacin Najeriya, yana da wakilai da suka haɗa da Sarkin Zazzau Malam Jafaru, Oni na Ife Adesoji Aderemi, editan jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo Malam Abubakar Imam, lauya kuma ɗan majalisar tarayya Jibril Matis, malamin makaranta daga Kalaba SU Etuk, da kuma wani resident daga kudancin Najeriya Mr. GB Williams. Kwamitin ya yi tattaunawar yini 4 sannan ya fitar da matsayarsa. A ciki ya shawarci gwamnati ta fara gwada naɗa jami'an mulki baƙaƙen fata 'yan kaɗan kamar 2 zuwa 6 bisa tsarin ɗaukar aiki da adadin albashi irin na Turawa, kuma kar a kai su garuruwansu, sannan a duba garuruwan da za su ba su haɗin kai wurin gudanar da aikinsu. Daga batun aikin Turawa sai kuma na yadda sababbin abubuwan da suke kawowa ke taɓa addinin Musulunci. A ranar 9 ga Disamba, jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo ta wallafa tsokacin da alƙalin alƙalan Kano Muhammadu Bashar ya yi mata game da rubuta ayoyin Alƙur'ani ko hadisan manzansa tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi a cikin jarida. A cewar alƙalin, jaridar na iya faɗawa hannun jahilai da ba su san yadda za su darajanta ilimi ba. Don haka bayan ƙare karanta ta za su iya amfani da ita wurin ɗaure taba ko nama ko ma su jefar. Wannan ta sa ya buƙaci a gujewa rubuta sunan Allah ko annabawansa ko kuma maganganunsu a jaridar. A nasa martani, editan Gaskiya Ta Fi Kwabo Abubakar Imamu Kagara cikin girmamawa ya shaida alƙalin cewa ba za su iya aiki da shawarar ba, kasancewar babu yadda za a gaya mutane abubuwan da za su amfane su duniya da lahira ba tare da ambaton sunan Allah ba. Edita ya ce shi kansa harshen Hausa cike yake da maganganun azanci da tushensa Alƙur'ani mai girma ne ko hadisai. Sannan hatta fatawoyin da malamai suke bayarwa a wallafa game da gyaran addini duk cike suke da hadisai. Don haka ya buƙaci alƙali ya koya musu yadda za su iya kaucewa wallafa waɗannan kalaman, ko ma ya tambayo Larabawa a ji wace irin dabara suka yi wurin kauce musu a nasu jaridun. Bayan da alƙalin alƙalai ya samu amsar edita, sai ya sake rubuto nasiha cewa mafita ita ce a sanar da duk musulmi da jarida ta shiga hannunsa ya girmama ta, kar ya shiga wuri mai ƙazanta da ita, kuma idan ya gama karantawa sai ya samu wuri mai tsarki ya binne ta. Sai dai edita ya yi wa masu karatu sharhi cewa malam na nufin idan ba ka da wurin adanawa, amma idan za ka iya adana ta cikin daraja to ba sai ka binne ba. Yanzu kuma sai batun yadda wani attajirin Kano ya ci ganimar yaƙi ta hanyar damfara. A cikin watan Disamba lokacin bikin Kirsimeti, wani ɗan kasuwa a Kano Alhaji Ibrahim ya damfari sojan Amurka ya sayar musu da angulu a matsayin talo-talo. Dama dai a wurinsa Amurkawan ke sayan nama da ƙwai domin amfaninsu da kuma takwarorinsu da ke Ankara, babban birnin ƙasar Gold Coast, wato Ghana a yanzu. Da Kirsimeti ta matso, sai hafsan sojan Amurka ya ba da kwangilar a kawo talo-talo 400 cikin mako guda. Ko da Alhaji ya shaida a ɗansa aikin da ya taso sai ya dafe kai, ya ce ai yanzu baki ɗayan Kano da Katsina ba za a iya samun talo-talo 400 ba, kuma da za a samu ma farashinsu ne zai ɗaga da an ji adadin da ake nema. Uban ya ce Allah zai kawo mafita.
Laraba da ta dawo, Alhaji Ibrahim da ɗansa suka isa barikin sojin Amurka a cikin tsohuwar motar da ya saya. Ya ce, "Zaki, ga tale-talenka na kawo kamar yadda ka buƙata." Bature ya ce, "To, ba zan ƙara maka ko anini ba kan farashin da Ingilishi suke saya, wato taro kowane awon waya ɗaya." Alhaji ya ce, "Haba toron giwa, ai ko ni ma sisi na same su, gashi kuma sai da na biya wanda ya yanka ya fige." Bature ya ce, "Ka yanka kuma? Ai mu Amurka ba ma cin tale-tale da Kirsimeti kamar Ingilishi, so nake ka kawo mana masu rai mu riƙa ci ɗaya bayan ɗaya." Alhaji ya ce, "Manta kai zaki, amma ni a fige ka ce na kawo maka." Bature ya ce, "To ni ba ni da akwatin ƙanƙarar da zan yi ajiye su a Kano, sai dai in jirgin mu ya zo in aika da su Ankara." Bayan da jirgi ya iso, Bature ya ce, "Kawo nan su in gani." Ko da aka buɗe sai ya raina, ya ce, "Wannan tale-talen sun fiye rama, sai ka ce tsohuwar kaza, don haka fan 250 zan baka gaba ɗaya." Alhaji ya ce in ya sayar haka ya yi asara, sai dai fan 300. Da ƙyar dai aka daidaita a kan fan 275. Bayan sun fito daga bariki, Alhaji ya baiwa sarkin kasuwa da alƙalin kasuwa da 'yan doka toshiyar bakin fan 50, mutanen da ya sa suka kawo masa tsuntsayen fan 20, matan da suka yi figa fan 10 10. Sannan ya baiwa kukun baturen fan 10 don kar ya sanar da ubangidansa. Washe garin wannan cinikin ne baturen mulkin Kano, Mr. Stanhope White, ya ga adadin angulayen da ke cin mushe a kasuwar Kurmi ya ragu cikin dare guda. Ya tambayi sarkin kasuwa me ya faru, sannan labari ya fito. Amma saboda 'yar tsamar da ke tsakanin Ingilishi da Amurka, sai ya gintse ba tare da ya ɗauki wani mataki ba. Da haka, shekarar 1942 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1943, za ku ji yadda aka fara sashen ginin masallacin Juma'a na birnin Kano. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya 1942? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi'u Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1943.